Sakina, babi na 37. Bismillahirrahmanirrahim. Ya sa hannu ya janyo ta har gaban su Abba da ke sake da baki suna kallon abin al'ajabi. Ga ta Abba, Umma ga Mama, ku mance da abin da ya faru, ku amince da zaɓinta, ku sa musu albarka, sai ku ga Allah ya ba su zuri'a abin alfahari. Mama, ki durƙusa ki roƙe su gafara. Ko dama a durƙushen take, kuma tuni hawaye suka tsinke mata. Murya na rawa ta ce, Abba ku yi haƙuri, Umma ki yafe min. Abba ya numfasa yana kaɗa kai ya ce, A rayuwata gaba ɗaya Mama, ban taɓa zaton za ki min irin wannan mugun butulcin ba. Na ɗauke ki, 'yar da na ɗauki burin duniya na ɗora a kanki. Ke ce kika bambanta da kowa a cikin zuciyata, kuma na nuna miki dukkan gata, amma dare ɗaya kika nuna mana akwai wanda ya fi mu muhimmanci a rayuwarki. Tabbas, na yarda da hakan, don a tunanina zan ga kin dawo, kin bushe a lalace, saboda tunanin kin bar mu cikin baƙin ciki. Sai ga ki fes, kin yi ƙiba. Ban miki baki ba, ba kuma zan miki ba. Amma ina mai tabbatar miki, kin rasa masoyi, kin rasa mai tsananin ƙaunarki tsakani da Allah. Kuma a yau na ƙara nadamar hana Ali aurenki tun farko. Magana ta ƙarshe ita ce, tun da kin nace sai ɗan Liti, to ki gaya masa ya turo magabatansa, mu yi magana da shi. Sannan ki yi wa yayanki Ali godiya, domin ya yi miki dukkan taimako. Zuciyarta farasol, jin Abba ya ambato ɗan Liti ya turo. Ta ƙara duƙawa tana goge ƙwalla ta ce, Na gode Abba, kuma ina ƙara ba ku haƙuri. Don Allah ku yafe min. Ta rarrafa gun Umma ta cusa kanta jikinta. Umma ki yi haƙuri. Ta share hawaye ta ce, Ai ya wuce Mama. Kin ci albarkacin Al'amin da Ali. Amma gyara kayanka, ai ba ya zama sauke mu raba ba. Ki bi duniya a sannu, domin ita duniya budurwa ce mai ƙyale-ƙyale da yawa. Da zarar ka biye mata, to ka ɓace ka kuma shiga uku ka lalace. Ban da abin ƙari a gare ki, don nasiha an yi miki, amma kin rushe saboda ɓatan basira. Allah ya ganar da ke, ya sa ki a hanya madaidaiciya. Ya Ali ya amsa da amin, yayin da Mama ke ci gaba da gugar hawaye. Alin ne ya ci gaba da cewa, Don Allah Abba, kar ku nuna ma kowa ta dawo, har time ɗin da baƙin nan za su koma. Ko su Baba a ƙyale su tukunna. Ke Mama, ina son ki ci gaba da zama cikin ɗakin ku don Allah. Na san zuwa gobe da yamma kowa zai watse. Sai a kama magana ta gaba, kin ji? Ta amsa da kai. Abba ya ce, shi kenan Ali, kana son ka rufa wa 'yar uwarka asiri. Asirin kuwa da ya riga ya tonu. Ya ce, ka yi haƙuri dai Abba. Ya ce, babu komai. Ta tashi ta koma ɗakinta. Idan tana jin yunwa akwai abinci. Ya ce, za ki ci abinci ne? Ta kaɗa kai. To taso na raka ki ɗakinki. Umma mun gode. Ta ce, Allah ya yi albarka. Ya amsa da amin. Tare suka miƙe suka bar ɗakin. Umma ta tafa hannu tana salati. Sannan ta buga tagumi. Yanzu Alhaji ɗan Liti za ta aura? Ya ce, to ya za mu yi? Wa kike ganin zai fito neman aurenta? Bayan ya san wannan kwamacalar. Haka nan za mu haƙura da abin da Allah ya ƙaddaro. Yanzu dai ba na ce ya turo ba, sai mu sa ido mu ga waɗanda zai turo ɗin. Ta numfasa ta ce, Allah shi kyauta. Ya ce, amin, ke dai ki kwantar da hankalinki. Ki daina damuwa a ranki don Allah. Ta ce, na ji Alhaji. Ya ci gaba da bata haƙuri tare da bata shayin suna ta tattaunawa. Kamar yadda ake tattaunawa da Mama da ya Ali. Shawarwari kawai yake bata, tana sauraron sa kamar gaske. Har kusan 11:30 suna tare. Daga bisani ya yi mata sallama ya tafi cike da farin ciki da baya misaltuwa. Nan da nan ta faɗa bayi ta yi wanka, ta kimtsa jikinta ta kwanta. Kewar ɗan Liti ta lulluɓe ta. Faɗi take cikin ranta, ba dan dare ya yi ba, da na je yi wa suwiti na albishir. Da ƙyar barci ya sake ta saboda murna.
Washegari hidima ta ci gaba. Mama na cikin ɗakin ta kulle, babu wanda ya san ta dawo. Daga Ya Ali sai su Umma, kuma an yi sa'a ta ji maganar Ya Ali. Ba ta yi marmarin fitowa ba, sai shi ne ma yakan saci jiki ya shiga wajenta, ya ganta, ya ji ɗan sanyi-sanyi a ransa. Allah sarki, garin daɗi na nesa. Iska na ta wahal da mai kayan kara. Bayan sallar la'asar, baƙi suka koma muhallinsu, aka bar amare da angwayensu. Shi kuwa uban dawaki, 'yan uwansa ya tara falon baƙi ya ce, Na kira ku ne a matsayinku na ƙannena, don in shaida muku cewar Mama ta dawo daren jiya, kuma har na yanke hukuncin ta gaya wa Ɗanliti ya turo magabatansa, mu yi maganar aure. Ban san yadda za ku karɓi abin ba, ko da mahimmanci ko ya zama abin dariya a gare ku. Duk ɗaya ne, ni dai na fita haƙƙinku. Suka dubi juna cikin sigar tsarguwa. Sannan Alhaji Bashir ya ce, ai shi kenan yaya, amma ban ji daɗin yadda ka yi mana fassara ba. Ya kamata ka yi mana uzuri, tunda mun ce maganar nan ba da wata manufa muka faɗe ta ba. Amma a ce mama ta dawo tun jiya, sai yanzu muke ji? Ba komai. Alhaji Adam ya ce, tabbas na ga Ɗanliti a shagonsa, sai dai ban yi tunanin tare suka dawo ba, tunda ban ji labari ba a cikin gida. Sai dai yaya, a gaskiya muna so mu ganar da kai cewa ba farin ciki muke yi da abin da ya samu mama ba. Mutuncin gidan nan, ai duk namu ne. Mai zai sa mu yi murna da rugujewarsa? Abba ya ce duk na ji, magana ta gaskiya. Allah kaɗai ya santa, don shi ne masanin sirrin zukata. Abin da ya sa ban faɗa muku mama ta dawo ba sai yanzu. Ali ne ya fara ganinta kuma ya zo ya same ni gwiwa biyu ya roƙe ni da in ƙyale mama kar in ɗaga murya, saboda baƙi fa ke cikin gidan nan. Idan sun tafi a yi wacce za a yi. To magana ma ta ƙare. Na ce wa Ɗanliti ya fito a ɗaura musu auren, su ƙarata. Allah dai ya gani ba da son raina ba ne. Fuska yamutse Alhaji Bashir ke cewa, Ɗanlitin za ta aura? Ya ce ba mu da abin yi, haka Allah ya so. Sai dai mu yi mata fatan alkhairi. Saboda haka, ba na son abin ya yi tsawo. Yana turowa sai aure. Da ya turo a sa rana wacce ba za ta wuce sati 3 zuwa 4 ba. Duk abin da Allah ya hore min shi za a kai mata. Na ƙare magana. Kowa na iya tafiya harkokinsa, mu saurari zuwan magabatan nasa, shi kenan. Allah ya nuna mana. Haka suka faɗi baki ɗayansu. Abba ya amsa da amin, suka bar falon ba yabo ba fallasa cikin zukatansu. Ma'ana in ta yi ruwa rijiya, in ba ta yi ba masai. Suna shiga sashensu suka baje wa iyalansu babu ɓata lokaci. Suka fara zuba sharhi. Hajiya Gaje kuwa har da guda. Daga bisani suka bazama sashen uban dawaki don ganin mama tare da yi wa Umma murnar dawowar mama. Amma a zahiri a cikin zukatansu, yanayin maman suke son gani. Suka kwarara sallama, Umma ta amsa, sai muka ji daddaɗan labari. Ina maman? In ji Hajiya Hajjo. Tana ɗakinta. Gaba ɗaya suka ce Allah shi kyauta na gaba. Yanzu da Ɗanlitin za a yi auren? Ta ce nufi ne na Allah. Duk abin da ya rubuta ba mu isa mu goge ba. Hajiya Hajjo ta ce gaskiya ba haka muka so ba. Sai dai haƙuri kawai. Hajiya Gaje ta taɓa baki ta ce ya zama dole. Amma a haƙiƙanin gaskiya mama ta ba mu kunya. Ajin ai ba ɗaya ba ne in ban da ɓatan basira. Ko da yake an ce so makaho ne. Allah ya sanya alkhairi. Suka yi ɗan shiru kafin suka nufi ɗakin mama. Ina kike? Kina jin mu amma ba za ki fito ki gaishe mu ba? Tana zaune gefen gado. Ta fesa ado, kyanta ya ƙara bayyana. Banda haka ga ƙibar da ta ƙara. Suka kalli juna riƙe da haɓa kafin Hajiya Gaje ta soma zuba. Lallai mama, wato hankalinki a kwance kika je kika dawo. Wannan ƙiba haka? To Allah ya sa ki sami irin wannan a gidansa. Hajiya Hajjo ta amsa amin dai. Kin dai riga kin san halinsa. Komai ya yi miki sai ki haɗiye wa cikinki.
Kar ki doshi kowa, tunda kin nace shi kike so, ko kuwa Gaje? Ta ce haka yake yaya. Ai kowa ya sayi rariya ya san za ta zub da ruwa. Mayafinta da ke bisa filo ta figo ta miƙe tsaye. Ta zura takalminta ta yo waje tana yafa gyalenta. Ta bar su a nan sake da baki suna kallon juna. Kin ga ɗibar albarka, in ji Hajiya Hajjo. Hajiya Gaji ta ce mamaki kike yi yaya? Kar fa ki manta watanni 3 ta shafe a bariki. An kuwa ce zama da maɗaukin kanwa shi ne ke kawo farin kai. Mu miye namu, ta malam ai ba ta wuce amin ba. Can suka same ta ɗakin Umma tana neman izinin zuwa wajen Ɗanliti don ta shaida masa saƙon Abba. Suna isowa, Umma na faɗin, ban ce ki je ki zauna ba. Mutuncinki shi ne ya biyo ki nan ƙofar gidanku, saboda haka daga yau kar na sake jin kin koma shagonsa. Ta ce to Umma, insha Allah yanzu zan dawo. Ta sa kai ta fice ba tare da Umma ta ƙara wani abu ba. Nan su Hajiya Hajji suka zauna suka ci gaba da kwasar tsegumi. Ita kuwa tana fitowa zauren farko, angwaye ta ci karo da su. Sa'id ya maka mata harara ya wuce abinsa cikin gida. Ta dubi ya Ali ta ce me na yi masa? Ya ce kin fi kowa sani. Ta ja dogon tsaki, aikin banza. To shi ne me? Don ya ƙi min magana? Ya ce kin ɓace da rashin kunya mama. Me yasa? Da ba haka kike ba. Ta ɗan taɓa baki ta ce ni ina da wurin zuwa. Ba na fito magana da ya Sa'id ba ne. Ya ce amma ba ki je kin ga amare ba. Zan je ai. So nake in sauke wannan nauyin. Ko ni ma na kama dahir. Ya yi ɗan murmushi yana kallon ta. Mama kenan, to a dawo lafiya. Na san saƙon bai wuce na Ɗanliti ba. Ta yi ‘yar dariya, shi ya sa nake son ka yayana. Bari dai in dawo, amaryarka zan fara zuwa na gani. Ta wuce tana ci gaba da dariya. Ganin yadda ya yi tsaye duk jikinsa ya mutu, ya bi ta da kallo. Sannan ya kaɗa kai ya ce, ni ma ina mutuwar son ki mama. Ina ma a ce hankalinki zai dawo gare ni. Ya sauke numfashi ya shige wajen amaryarsa. Bakinta har kunne take sallama ƙofar shagon. Ayuba ta gani zaune cikin shagon, ya amsa mata cike da fara'a. Amaryarmu kenan, ya gajiyar tafiya? Ta ce ta bi lafiya. Ina mutumin? Ya amsa yana ciki tun azahar yake barci saboda ragwanci. Ta fara dariya, lallai kuwa ragwanci. Bari in shiga, dole ya tashi ya bani goron albishir. Ta wuce ciki, Ayuba na faɗin, ya dai kamata ya tashi ko sallah ya samu ya yi. Kai tsaye bisa katifar ta faɗa, ta daɗa masa duka a cinya. Don Allah tashi rago, ka wani baje kana gugar barci. Ni ina can ina tunaninka. Ya buɗe ido firgigit yana kallon ta jim. Sannan ya yi ɗan gajeren tsaki ya ce, kash, wallahi da ba don ke ba ce, marin mutum zan yi. Kin ji daɗin barcin nan kuwa? Ta yi far da ido ta ce ko? To ka tashi. Na tabbata daɗin barcin bai kai albishir ɗin da na zo maka da shi ba. Ya zuba mata ido ya ce, faɗi ina jin ki. Idan kuma bai fi ba, kin san Allah sai na sanya ki kuka? Ai kin san gamuwarmu babu tausayi. Ya yi ‘yar dariya, ta ce haba, duk wannan kukan wasa nake yi. Kama daina hura hanci. Ya yi murmushi. Haka kika ce? To shi kenan. Faɗi ina jin ki. Ta gyara zama. Albishirinka. Ya amsa goro. Za ka ba ni? Me zai hana? Ke dai gaya min in ji. Abba ya ce in faɗa maka ka turo. Ranar aurenmu za a sanya. Ya zuba mata ido ya kasa ko da motsi. Ka yi shiru. Ya sa hannu biyu ya mutsutsuke idanuwansa ya ce, don Allah kar ki zolaye ni. Ta ware ido. Kana nufin baka yarda ba? Gaskiya ban yarda ba. Yaushe Abba zai yarda ya bani ke? Bayan ya san bani da kowa a garin nan. Sannan suna min kallon ɗan. Ta yi wuf ta rufe bakinsa. Sau nawa zan gaya maka ka daina ɗora wa kanka maraici? Ina son ka Ɗanliti. Su Abba kuma sun amince ka turo a sa mana rana. Da gaske nake gaya maka maganar nan. Ba wasa ba. Da sauri ya figo ta jikinsa ya yi wani irin ihu.
To masu sauraro, bari mu.